Daga ƙasashen ƙetare kuwa, sojoji a Jamhuriyar Nijar sun haɗa wani janar, wato sun naɗa wani janar soja a matsayin sabon shugaban ƙasar da ke cikin rashin kwanciyar hankali, tare da gargaɗi kan duk wani tsoma bakin sojojin ƙasashen waje. Ta cikin wani jawabi a gidan talabijin, Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban rundunar tsaron fadar shugaban ƙasar tun a shekarar 2011, ya ce shine shugaban majalisar tsaron ƙasar. Janar ɗin ya ce sun gudanar da juyin mulki ne a matsayin mayar da martani ga taɓarɓarewar harkokin tsaro da ke da alaƙa da ayyukan zubar da jini da 'yan ta'adda ke yi. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi barazanar katsa tallafin da take baiwa Yamai bayan wani mummunan hari da ta ce an kai wa demokuraɗiyya a Nijar da ya haifar da tashin hankali. To a sauran sassan duniya kuwa, an kwashe fasinjoji daga tashar jirgin saman Gatwick ta London biyo bayan tashin gobara da safiyar yau. Hotuna da bidiyo da aka wallafa a shafin Twitter sun nuna tarin fasinjoji da suka taru a wajen ginin saukar matafiya a filin jirgin. Da yake mai da martani ga sakonnin Twitter daga mutanen da abin ya shafa, filin jirgin a cikin wasikar neman afuwa ya bayyana cewa za a kula da fasinjoji ta hanyar matakan tsaro cikin gaggawa. A wani ɓangare kuma, bayanai sun ce an kwashe kayan matafiya na wani ɗan lokaci kaɗan sakamakon gobarar. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta tabbatar da cewa kawo yanzu ta kwaso alhazai guda 4,112 zuwa gida Najeriya cikin sawun jirage takwas. Jirgin na tara tare da tawagar Kano ana sa ran zai taso daga filin jirgin sama na Sarki Abdulaziz da ke Jidda zuwa filin jirgin Malam Aminu Kano a yau Juma'a. An tabbatar da alƙaluman ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mukaddashin shugaban tawagar yaɗa labarai da jihar Kano kan aikin hajjin 2023, Nasiru Yusuf Ibrahim. To anan kuwa, shahararren malamin addinin musulunci na Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya kuka kan hauhawar farashin kuɗin aikin hajji na shekarar 2023. Sheikh Kalarawi, wanda ya bayyana haka jiya a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Makka, ya ce aikin hajji na bana shine mafi tsada a tarihi. Ya ce kuɗin aikin hajji ta hannun hukumar jin daɗin alhazai ta jiha a bana ya tsaya akan naira miliyan 2.900, yayin da ta hannun kamfanonin jiragen sama masu zaman kansu ya kai naira miliyan 4. Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta rage kuɗin domin samun sauƙi ga 'yan Najeriya a wajen gudanar da ayyukan ibada. Yayin da kuncin rayuwa sanadiyar cire tallafin man fetur ke ci gaba da zama abin damuwa a nan Najeriya, mazauna Kano sun fara sauya salon tafiyar da rayuwarsu saboda yanayin tattalin arziki da yake ciki a yanzu. Yayin da akasarin mutanen suka yanke ƙauna da cin abinci sau uku a kullum, ma'abota tafiye-tafiye da dama sun haƙura tare da neman wasu hanyoyin sauƙin rayuwa sanadiyar tsadar kuɗin sufuri. A cikin rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Abdulgafar Abdebayo ya zanta da bangarori daban-daban na al'umma, ga kuma Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton nasa.
Kama daga kasuwanni zuwa tashoshin motoci, wuraren shaƙatawa da na ibada, majalisun hira da dai sauransu. Abin da aka fi tattaunawa shine yanayin rayuwar da ake ciki bayan cire tallafin man fetur. Duk da cewa cire tallafin bai yi wa da yawa daga cikin 'yan ƙasar nan daɗi ba, duba da tasirinsa akan tattalin arziki, dole ta sa kowa ya daidaita sahunsa. Wasu daga cikin iyalai da kan ci su ƙoshi a da sun sauya girman tukunyarsu a yanzu, kamar yadda suka shaida mana.
Muna iya cin abinci sau uku a rana, amma yanzu sau biyu kawai muke samun mu ci. Abin da yarana suka ci da rana, haka za su haƙura da daddare.
Ina cin tuwon semolina, amma yanzu ya fi ƙarfi na. Sai dai kawai mu sai garin masara, abincin ma kaɗan-kaɗan ake iya ci.
Yayin da aka rage yawan abincin da ake ci, tabbas masu sayar da kayayyakin abinci na fuskantar tasirin hakan sakamakon ƙarancin masu saye.
Kafin tsadan mai, kasuwa gaskiya ya fi tafiya. Amma gaskiya mai da ya tsada yanzu, kasuwa dai sai an.
A da baya yana tafiya, ana yawan shigo da mutane suna sa sai, amma sakamakon da mai ya samu ƙari, wallahi ba a zuwa sayan kayan, kaga ma a zauna shi.
Lahin ba kuɗi ko ga tsada, wannan ita ce matsala.
Su ma masu markaɗe sun ƙara farashin da kaso 200, yayin da a yanzu suke karɓar naira 150 a maimakon naira 50 da suke karɓa a da. Kazalika su ma masu sayar da doya na kokawa kan rashin kasuwa idan suka kwatanta da yanayin da kasuwar take a da kafin cire tallafin na man fetur.
A da 'yan watannin baya mun fi samun kasuwa sosai fiye da yanzu, tunda man nan aka ce an ƙara masa kuɗi, a gaskiyance yanzu an ragu sosai.
Wannan matsi da ake ciki bai bar direbobi ba.
Yayin da da yawa daga cikinsu suka fara tunanin mafita bayan da aka rage yawan tafiye-tafiye. A yanzu haka ana cika ƙaramar mota ta Golf akan naira 70,000 daga Kano zuwa Abuja da kuma dawowa, saɓanin a da da suke cika tankin akan naira 17,000. Hakan ya tilasta direbobin karɓar naira 10,000 ga kowanne fasinja maimakon naira 5,000 kafin cire tallafin.
To alal hakika yanzu fasinja a kaso 10 da ke fita a da, yanzu kaso 3 ma ba sa iya fita.
Fasinjan kuɗin mota ya ƙaru, ba sa iya biya.
Ba da bayan haka, yanzu haka direbobin ba sa samun fasinjoji a kullum. Wasu lokutan sukan samu tsallake kwanaki 3 ba su yi tafiya ba.
Kwana 2 nake ban fita ba.
Wallahi da kullum sai na je Tudun Wada na je na dawo. Wani lokacin ma akwai wa'inda wallahi suna yin sawo biyu. Goma da idan mun ajiye motar Tudun Wada, highest idan ta daɗe ta kai mata minti 10, amma yanzu mota tana kaiwa awa 1.5 bata cika ba.
Abin bai bar masu sana'ar hannu ba, kasancewa da yawa daga cikin masu motocin hawa ba za su iya sayen man fetur ba, hakan ta sa suka ajiye motocin, wanda hakan ta shafi makanikai.
Wallahi komai ya tsaya cak, masu mota duk sun ajiye motoci, gaskiya mun koma gida.
Kai na aiki yake gaba aiki ba, kowa ya ajiye motarsa a gida.
Da ne akwai aiki, amma yanzu gaba ki ɗaya tsadan man gaba ki ɗaya ya sa wallahi gaba ba aiki.
Kazalika sauran masu sana'a kamar masu wankin mota su ma suna cikin yanayi baya ga ƙarin kuɗin wanki. Yanzu haka suna fuskantar ƙarancin kwastomomi.
Muna wani aiki sosai a rana. Gaskiya a da ina muna wanke mota 30 zuwa 40, amma yanzu sai dai kaga mai mota 8 ba ko 7.
Wankin mota ya dawo daga 1,000 zuwa ƙasa, amma kuma manyan motocin muna ɗan ƙara.
A wani guda ina wanke mota 10, amma yanzu sakamakon mai yayi tsada mota ɗaya ma da ƙyar nake mota ɗaya.
Yayin da ake ci gaba da kokawa, al'ummar ƙasar nan na magana da murya ɗaya. Buƙatar su ita ce gwamnati ta janye matsayarta na cire tallafin man fetur ko kuma ta samar da hanyoyin rage musu raɗaɗi na gaskiya da gaskiya wanda kowa zai amfana ba wai wasu zaɓaɓɓun mutane ba. Fatanmu dai a saurari kokensu kuma gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa a kowanne mataki.
To a gaida Kamaluddin Muhammad da fasarar rahoton Abdulgafar Adebayo. Shin ka san cewa cutar diphtheria da ke ratsa sassan jikin ɗan adam ka iya sa marasa lafiya rasa ransu? Wannan gargaɗi ne daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano sa'o'i kaɗan bayan kwamishinan lafiya na jiha Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya bayyana cewa cutar diphtheria ta haura sama da 130 a faɗin jihar Kano. A yayin wata tattaunawa da Kilimo Victor Christopher a yau, babban jami'in kula da cututtuka na jiha Dr. Abdullahi Isa Kauran Mata ya bayyana alamomin cutar da zazzaɓi da tari da ciwon makogwaro da dai sauransu.
Abin da aka fi gani shine akwai zazzaɓi wanda zai iya zama mai zafi ko ya zama bashi da zafi sosai, ba da daɗewa ba kuma sai alamomin mura su fito, yaro ya fara tari da mura da zubar majina. Wani zubin in ba a kula ba yaro sai ya fara samun ciwon makogwaro, bayan wani lokaci sukan iya samun kumburin wuya, wani zubin har da zubar jini daga wasu ɓangarori na baki ko hanci, wani zubin har ma su samu toshewar numfashi gaba ɗaya. Kuma idan abin ya ci gaba ba tare da an gano da wuri an fara magani ba, yana iya taɓa sassan jiki, musamman abubuwa da suka shafi zuciya ko ƙwaƙwalwa, wanda idan ta zo da ƙarar kwana ma ana iya mutuwa.
Kauran Mata ya buƙaci iyaye da su garzaya da yaran da ke nuna alamu zuwa asibiti mafi kusa da su domin samun kulawa cikin gaggawa. Ya ƙara da cewa domin daƙile yaɗuwar cutar dole ne a dinga amfani da takunkumin fuska tare da kula da tsaftar muhalli.
Ita ciwon mashaƙo ciwo ne da ake iya magance shi ko a kore shi da allurar rigakafi, kuma allurar nan kyauta ake yin ta. So kiran da za mu shine iyaye su tabbatar sun kai 'ya'yansu an musu wannan allura, domin ita ce kariya mai mahimmanci ta farko. Kariya ta biyu shine tunda hanyoyin da ake iya yada ita wannan cuta ya hada da ɗaukar ta ta iska ana tari, amfani da takunkumin hanci da baki zai iya ba da kariya musamman ga yara da suka fara girma wanda za su iya amfani da shi. Sannan yawan wanke hannu yana taimakawa, domin wani zubin za a samu hankacif ne ko tishu paper da aka yi face majina aka yar, yaro ya taba inda akwai ƙwayar cutar zai iya ɗauka.
To nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi alkawarin haɗa kai da hukumar kula da harkokin magunguna ta ƙasa domin magance matsalar safarar miyagun ƙwayoyi da jabin magunguna. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Hussaini Gumel ya yi wannan alkawari a yau a lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar shugabannin hukumar PCN ƙarƙashin jagorancin magatakarda kuma babban jami'in gudanarwa Pharmacist Ibrahim Baba Shehu Ahmad yayin ziyarar ban girma da ya kai ofishinsa. CP Gumel ya nana ta kudirin cewa a shirye rundunar take na yin haɗin gwiwa da PCN wajen shawo kan matsalar da nufin daidaita kasuwancin magunguna.
Mu 'yan sanda a kowane lokaci mu a buɗe suke da partners su zo mu tattauna, su ba mu shawarwari na yadda za mu yi aiki kamar yadda gwamnati ta umarta a yi. So wannan ziyara hakika aba ce mai amfani, kuma insha Allahu da zaran an ci gaba da tattaunawa kuma aka kai matsaya na inda mu 'yan sanda za mu shigo ciki, to 'yan sandan wannan jiha a shirye suke da su tabbatar da sun ba da kyakkyawan tsaro da tabbatar da abin da gwamnati ta ce a yi shi aka yi.
Da yake zantawa da wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya, magatakarda na hukumar PCN Pharmacist Ibrahim Baba Shehu Ahmad ya ce sun kai ziyarar ne da nufin neman goyon bayan kwamishinan 'yan sanda kan yadda za a magance masu safarar miyagun ƙwayoyi da ke yi wa ayyukan hukumar zagon ƙasa.
Mun zo ne mun tattauna da shi kwamishina, mu gaya mashi cewa muna alfahari cewa Kano yana daga cikin kusan jihohi guda huɗu wanda federal government suka ba da goyon, suka ba da approval cewa su yi establishing coordinated wholesale center saboda a hana sai da magani cikin kasuwa, cewa Kano yana daga cikin wanda suka fara gama nasu. Mun zo ne kuma mu tattauna da shi, mu gaya mashi cewa abun da ya sa gwamnati ya ce a tada wanda suke sai da kasuwa magani cikin kasuwa, saboda duk duniya ba inda ake haka.
Ta wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Yobe ta ce ta siyo allurar rigakafi guda 1,500,000 domin yi wa dabbobi kimanin miliyan 7 a ƙananan hukumomi 17 na jihar. Gwamnan jihar Mai Mala Buni shine ya bayyana haka lokacin da yake jagorantar kaddamar da aikin rigakafi a garin Kukureta da ke birnin Damaturu. Ya ce rigakafin ya zama wajibi la'akari da yadda jihar ke maƙwabtaka da wasu ƙasashe masu iyaka da Najeriya. Tun bayan ɓullar cutar anthrax a ƙasashen Ghana da Burkina Faso, Najeriya da gwamnoni suke aiki kan matakan daƙile yiwuwar bazuwarta, kasancewar tana iya yaɗuwa ga al'umma. To a nan kuwa, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarci tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu a gidansa da ke Abuja. Adamu ya ajiye mukaminsa ne na shugaban jam'iyya na ƙasa saboda rikicin cikin gida da ake zargin jam'iyya mai mulki tana fuskanta. Rahotanni na bayyana cewa Ganduje ka iya zama wanda zai gaji Abdullahi Adamu a shugabancin jam'iyya ta APC mai mulki a Najeriya. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya bayyana jerin sunayen ministocin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a matsayin babban abin takaici. A wata zantawa da gidan talabijin a yau, ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin ya soki sanya Nasir Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, a cikin ministocin. Tinubu ya aika sunayen ministoci 28 zuwa zauren majalisar dokokin ƙasar nan ta hannun shugaban ma'aikatansa kuma tsohon kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila a ranar Alhamis. Shugaban majalisar da ta Godswill Akpabio ya karanta sunayen da suka hada da na tsoffin gwamnoni huɗu a zauren majalisa a ranar Alhamis. To a nan kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana damuwarta kan yiwuwar samun tashe-tashen hankulan siyasa gabanin zaɓukan fitar da gwani a jihohin Bayelsa da Imo da kuma jihar Kogi. Hukumar ta ce duk da cewa an fara yaƙin neman zaɓe, akwai alamun rigingimun siyasa tsakanin jam'iyyun siyasa da 'yan takara masu adawa da juna. Shugaban hukumar ta INEC Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka a wajen wani taron nazari na kwamitin tuntuɓa da ke kula da harkokin zaɓe. Sai da ya yi kira ga jami'an tsaro da su kasance cikin kota kwana tare da magance masu tada hankula da sauran laifukan da suka saba wa tsarin demokuraɗiyya. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana damuwarsa kan halin da jamhuriyar Nijar da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalansa ke ciki bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar. Buhari a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a ta hannun mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Malam Garba Shehu, ya bayyana fatansa cewa za a samu daidaiton al'amura tare da tabbatar da tsaro da lafiyar shugaba Bazoum da iyalansa. Ya ce abin farin ciki ne ganin yadda ƙungiyar ECOWAS a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta fara tunkara lamarin yadda ya kamata. To nan kuwa, mataimakiyar shugabar ƙasar Amurka Kamala Harris da sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres sun bayyana goyon bayan su kan yunkurin Najeriya na dawo da tsarin mulki a jamhuriyar Nijar. Sun bayar da goyon bayan su ne a wata tattaunawa ta wayar tarho da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a Abuja, kamar yadda mai magana da yawun shugaban ƙasar Dele Alake ya bayyana a yau. Har ila yau, mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris ta tabbatar da tattaunawar da shugaban Najeriya ya yi a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter a yau. A cewar sanarwar fadar shugaban kasa, shugabannin biyu sun kuma yaba wa Tinubu Wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, zai jagoranci yunkurin zaman lafiya. To a nan kuwa, sojojin ƙasar nan sun halaka 'yan ta'adda kimanin guda 59 a wasu hare-hare da suka kai a faɗin ƙasar nan. Har ila yau, an kuɓutar da wasu mutane 88 da aka yi garkuwa da su, waɗanda ake zargin barayin man fetur ne, kamar yadda shedikwatar tsaro ta bayyana a yau. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja, daraktan ayyukan yada labarai na rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya ce an kama mutane 88 da ake zargi da aikata laifuka. Masu garkuwa da mutane guda 10, 'yan bindiga guda 20 da kuma wasu mutane 19 da ake zargi masu satar man fetur ne. Rahotannin na bayyana cewa sojojin sun kwato jimillar makamai guda 68 da alburusai guda 1,336. To a nan kuwa, mai shari'a ya Eko na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya sanya ranar 25 ga watan Oktoba domin yanke hukunci kan karar da Sanata Adamu Bulkashuwa ya shigar a gaban babban lauyan gwamnatin tarayya da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC da kuma hukumar DSS da rundunar 'yan sandan ƙasar nan. Bulkashuwa dai yana zargin hukumar ICPC da DSS da sauransu da haɗa baki da makiyansa na siyasa domin musguna masa biyo bayan kalaman da ya zauren majalisar dattawa. Tsohon dan majalisar, wanda shine mijin tsohuwar shugabar kotun ɗaukar ƙara, mai shari'a Zainab Bulkashuwa, ya ce wasiƙar gayyata da ICPC ta aike masa a ranar 15 ga watan Yuni kan kalaman da ya yi a zauren majalisar dattawa. Kazalika ya ƙara da cewa sun yi masa mummunar fassara da cewa ya yi tasiri akan yadda matarsa ke tafiyar da wasu shari'o'i a lokacin da take shugaban kotun ɗaukaka ƙara. Da suka ce a matsayinsa na sanata mai ci a lokacin da ya wannan tsokaci, yana da rigar kariya da doka ta bashi a wancan lokacin. To a nan kuwa, mai shari'a Yetunde Adesanya na babbar kotun jihar Legas da ke zama a Tafawa Balewa a yau ta yi watsi da buƙatar belin Ezenbo Frederick Waju, wanda ake tuhumarsa da laifin ta'addanci. Alkalin kotun ya ce wasu dalilai sun sanya dole ne kotun ta ki amincewa da neman belin bisa la'akari da girman laifin da kuma girman hukuncin da aka yanke. Ana dai tuhumar Wajuku ne da laifuka tara da suka hada da yunkurin aikata ta'addanci da neman ɓallewa. Wanda ake tuhuma a ranar 25 ga watan Yulin 2023 ya nemi a bayar da belinsa saboda rahotannin rashin lafiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To fagen na kasuwanci, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi alƙawarin ƙara ƙulla alaƙa da Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, inda ya tabbatar wa shugabannin ƙasashen nahiyar cewa Turai a shirye take ta haɗa gwiwa da ƙasashen Afirka domin bunƙasa makamashi da sadarwa da ilimi da kiwon lafiya da dai sauransu. Wannan dai ya zo ne a daidai lokacin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce Najeriya za ta haɗa gwiwa da ƙasar Rasha domin farfaɗo da kamfanin sarrafa ƙarafa a Najeriya, musamman ma ta hanyar haɗa kai da masu ruwa da tsaki a harkar. Dukkanin shugabannin biyu sun yi jawabi ne a taron tattalin arziki da jin kai na Rasha da Afirka da ke gudana a babban taron Rasha da Afirka na ƙasar Rasha. Taron dai na samun halartar shugabannin ƙasashen Afirka da dama da suka hada da Shettima, wanda ya wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu, da shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa na Zimbabwe.
Za ku saurari labarin wasanni.
To fagen na wasanni, dan wasan gaba na Manchester City Riyad Mahrez ya koma ƙungiyar Al Ahly ta ƙasar Saudiya. Ƙungiyoyin biyu ne sun sanar da haka a yau. Dan wasan dan ƙasar Algeria mai shekara 32 ya koma ƙungiyar Pep Guardiola a shekarar 2018 daga Leicester, inda ya lashe kofuna 11 a ƙungiyar. City dai ta amince da farashin da ya kai fam miliyan 30, kwatankwacin dala miliyan 38.6 da Ahly ta siya a makon da ya gabata. Sauran 'yan wasan Premier da suka koma Saudiya sun hada da N'Golo Kante na Chelsea da kuma wani tsohon dan wasan Liverpool Roberto Firmino.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen masana ne a safiyar gobe da Allah ya kai mu, Bunkure da ke nan Kano da Cikum a Kaduna da Yola Adamawa duk za su kasance a kan yanayin gajimare kamar na Celsius 25 da kuma 23. Idan muka lega kudancin ƙasar nan, Kalaba da ke Cross Rivers da Abakaliki a Ebonyi da Abeokuta a Ogun duk za su kasance a kan yanayin washewar sararin samaniya kamar na Celsius 28 da kuma 29.
Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Porto Novo da ke Benin da Kumasi a ƙasar Ghana duk za su kasance a kan yanayin gajimare kan ma'aunin Celsius 29 da kuma 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana mai kamar ta yau 28 ga watan Yulin 2015, hukumar shirya jarabawar WAEC ta yi barazanar riƙe sakamakon jarabawar wasu dubban ɗalibai da suka fito daga jihohi 19 na ƙasar nan saboda rashin biyan su kuɗin rajistar jarabawar ɗaliban daga gwamnatocin jihohinsu. A kazalika, a rana irin ta yau 28 ga watan Yulin 2013, wani fitaccen kwamandan 'yan sintiri a yankin arewacin ƙasar nan mai suna Aliko Musa tare da 'yan tawagarsa suka shiga wasu ƙauyuka domin farautar mayaƙan Boko Haram. Sai dai kuma mayaƙan sun durfafe su tare da halaka jami'an sintiri biyar daga cikinsu da kuma farar hula guda 20. A rana mai kamar ta yau 28 ga watan Yulin 2009, aka buɗe wani banki a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania domin tallafawa mata wajen yin ajiya da kuma ƙarfafa musu gwiwa wajen yin kasuwanci. Daga ƙarshe, a rana mai kamar ta yau 28 ga watan Yulin 1978, ƙasashen Amurka da Kanada da Burtaniya suka shawarci 'yan ƙasashensu da su gaggauta ficewa daga ƙasar Lebanon sakamakon karuwar hare-hare da Siriya take kai wa mabiya addinin Kirista a faɗin ƙasar. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano za ta haɗa gwiwa da hukumar PCN wajen yaƙi da miyagun ƙwayoyi da jabun magunguna. INEC ta koka akan yiwuwar fuskantar tashin hankali gabanin zaɓen gwamnoni a jihohin Bayelsa da Imo da kuma Kogi. Kamala Harris da sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Guterres sun yi kira ga shugaba Tinubu. Da ƙetare kuwa kun cewa naɗa janar ɗin soja a shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Tokar magana mu na cewa babu tsoho a naman dawa, kowanne kabi guduwa zai yi. Babu tsoho a naman dawa, kowanne kabi guduwa zai yi. Kar magana mu a yau Juma'a kenan. Madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, Sabraman Balarabe Isa da ya tattara labaran, Nura Haruna Mude dafa da fassara. Bashir Sarki sa da ni da na karanta, Jamila Siyoji Adamu ki fatan za mu kwana lafiya.